Duk jami'in gwamnatin Jigawa ya sani, na san shi. Idan da wanda nake jin tsoro ya fito ya faɗa, ni na tsaya na ce ƙarya kuke, kuma ku ce. Ko muna so jami'an tsaro su sani, ko dai su ɗau mataki su hukunta wannan jami'in gwamnatin, ko mu ɗau doka a hannu mu ga uban da zai hana a jihar Jigawa. Jihar Jigawa ta fi kowace jiha a duniya aiki a baki, amma babu shi a ƙasa. In ka je TikTok ta fi kowace, in ka je YouTube ta fi kowace, a Facebook ta fi kowace, amma ƙarya ce babu aiki a jam'iyyar APC daga jihar Jigawa. Alhamdulillah, abin da yake tafe da ni cikin wannan shiri mai albarka, abubuwa ne da dama da suka taso na siyasa a jihar Jigawa, wanda abubuwa ne wanda ba mu so a zo gabar ba, amma an zo. To amma fa tunda aka zo babu gudu babu ja da baya, babu batun wane ya ce a bari a bari, an fara kenan, sai mun ga abin da zai ture budu naɗi. Domin ba don komai ba, jihar Jigawa jiha ce da take tafikar da siyasa ta nutsuwa, ta ilimi, ta sani ya kamata, ta cancanta, ta tarbiya, ta girmama masu girma ko da a wata jam'iyyar suke. Amma a yanzu mu ne nan muka kafa gwamnatin jihar Jigawa ta jam'iyyar APC, yan APC ne mu, shi kansa gwamnan a cikin ta ya same mu, balantana yaransa waɗanda suka fara ma siyasa daga samun takararsa zuwa yanzu. To amma irin yadda ake cin mutunci mai girma tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, da mu sarkin haƙuri, kuma babban ministan tsaron tarayyar Najeriya, kuma babban ɗan kasuwa a tarayyar Najeriya da ƙasashen Afirka, kuma babban jami'in gwamnatin tarayya, kuma uba a cikin gwamnatin tarayya, kuma jigo a jam'iyyar APC ta ƙasa. Alhaji, ba abu ne da za mu sa ido mu kalla ba, ba a isa ba, ko shi kuma bai isa ya hana mu kare mutuncinsa ba, domin an zo gabar da duk irin barazanar da ake yi, dama kullum muna maganganu cewar wannan abubuwan ba su da kyau, mahukunta su tsawatar, kar a zo a ke sato kasa kafi a cikin gida, amma da yake ba su san siyasar ba,
Amma ba a iya cewa sa bakinsa a cikin gwamnatin shi ya janyo matsalar ba.
Ai bai sa baki a cikin duk mutumin da ya ce maka Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, Sardaunan Ringin Walin Jahun Zannan Hadeja na farko, ya taba cewa gwamnatin jihar Jigawa ta yi kaza, ƙarya yake, billahi lazi injiniya Kubu Giredi, domin na san me ake ciki. Tun daga farko wannan gwamnatin ta warware dukkanin alƙawuran da aka yi. A bada takara, an ce in an bada takara wane ne zai zama kakakin majalisar jihar Jigawa? Idris Garba Kareka. Ana zuwa bayan an zaɓi gwamna an rantsar da shi, da aka zo maganar kakakin majalisa, tun a nan karya alƙawari na farko ya shure. Akwai alƙawari na lalle shugabannin ƙananan hukumomi su tabbatar sun kawo ƙananan hukumomin su domin mai girma gwamna Malam Umar Namadi ya ci zaɓe. Aka hana su bacci, aka takure su, Badaru ya hana su kwana a iyalansu, sai da suka tabbatar da nasararsa cewar idan ya zo zai tafi da su, shi ma ya san da wannan alƙawarin, yana zuwa ya shure su.
To ba a ce tsari ne na gwamnati
A to kuma tsari na gwamnati, in duk abin da aka tsara da shi aka tsara, yayi kwamishinan kuɗi, yayi deputy gwamna, waye zai ji tsoron wani a ciki Alaji? Yanzu sai barazana, an dawo da faɗan daba da jagaliyanci da cin zarafi da kama karya.
To ai wannan a ce laifin gwamnati mai ci ne, ya kamata ta kawo ƙarshen wannan matsala.
To ai To gwamnatin mai ci ta kasa kawo ƙarshen wannan matsalar ta kama karya a jihar Jigawa. Ai bai gadi rigima ba, da rigima aka tallata shi ba. Ayyuka kawai aka yi tawassuli, mun yi tituna daga gari kaza zuwa gari kaza, mun samar da ruwan sha, mun sadar da wutar lantarki, an samar da harkokin sufuri, an samar da kaza dan noma, an zo an ɗora jihar Jigawa akan turbar da ya kamata. Yanzu ya zo ba zai iya komai ba, shine ya turo waɗansu yara marasa daraja suke cin mutunci masu mutunci, ya ɗauko mutanen da ba sa Tinubu, ba sa APC, ba su yi ba, shi ma ƙara suka kai shi, ya ce su ne masu mutunci wanda suka yi.
Gwamnatin jihar Jigawa ita ce musabbabin haddasa.
Ita ce mana, ai ba wai muna gani ba, shi ma ya sani. Ai duk idan jami'in gwamnati ya yi magana, muryar gwamnati, kuma jami'an gwamnati ne suke zagin babban ministan tsaron tarayyar Najeriya. To albihirin ku, duk Jigawa ba wanda zai zagi Badaru in ba sarakunan gargajiya ko malamin addini mu ƙyale su ba, wannan sun isa. Kuma har gobe akan ra'ayin mu muke, malamin addini ya zagi Badaru ba za mu rama ba, sarakunan gargajiya wani domin ɗansu ne, in suka zage sun zagi ɗansu, wannan ba wata damuwa. Amma
wani yan magoya bayan mai girma gwamnan ai suna ganin
su zo mu kara, ai an zo filin
yana daga cikin wanda suke jawo matsala.
To ai shi
ma magoya bayan nasa suna cin mutuncin gwamnan bai.
A no, ba gaskiya bane. Duk wanda ya san Badaru, idan kai magana da bata dace ba sai ya tsawatar maka, ko a waya, sai in ya neme ka ya rasa, sai ya nemi na kusa da kai, billahi lazi ya ce kar ka ƙara wannan abun, harka cikin gida ba a yi mata haka. Amma shi yana gani masu mukami ne wanda ba su da kowa, ba su da komai, sai da ya zo shi suke ganin cewa sun samu dukiya al'umma suna taɓar gaza. Yanzu fa an sauke jihar Jigawa daga manhajin aiki a ƙasa, an mai da shi aiki a sama. Yanzu idan zaka ba da award za a ɗauki ta jirgi a hawa je a karbo, amma in zaka ce ga abin shawara na talaka, ba mai sauraron ka, billahi lazi.
To faɗan da yake shiga tsakanin su, ba kwa ganin shi ya tsaye da ayyukan da mai girma
amma yana so ka sani A to ai aiki ya zo ya ga ba zai iya ba, gara ya tura yaransa su tsokano faɗa. To an zo gurin kuma idan da mutumin da zai mana barazana cewar a je a kama mu ko a ɗaure mu ko a kashe mu ko a mana kisan gilla, jami'in gwamnati jiya da rana yaron mu suka kama suka yi Ta duka da suka fitar da jini, ana cewa sai an kashe shi. Allah ya sa birnin Dutse birni ne na amana, na alƙawari, na dattako. Suka taso mutane suka kwaci yaron a hannun jami'in gwamnati sananne. Ko muna so jami'an tsaro su sani, ko dai su ɗau mataki su hukunta wannan jami'in gwamnatin, ko mu ɗau doka a hannun mu ga uban da zai hana a jihar Jigawa. Amma muna so duk wanda yake kule mu ce cas. Kuma idan har zaman lafiya ake so, gwamna Umar Namadi, da alƙawuran da aka yi da kai, ai aiki za ka yi, za ka gudanar da siyasa ta lumana. Jam'iyyar APC tun da ka zo ka jingine ta.
To ai
Idan wata jam'iyyar kake so ka je ka tafi mana wata.
To ai a cewar al'ummar jihar Jigawan, idan shi tsohon gwamna ya ja baya, ai dole za a samu damar gudanar da aiki.
To ai ya ja baya tun yaushe? Mutumin da yake aikin kasa, harkar tsaro ƙaramar harka ce, Alhaji, sai zaka kalli wannan.
To kullum gashi kuma ana maganar matsala tsakanin su.
Tsakanin Badaru da ka ji ko zuciyar Badaru ka shiga yanzu, ba za ka taba gani ta yi fishi akan Dan Modu ba. Amma Dan Modu har minista ya da ya je ya siyo a Abuja dan ta zama kiyar Badaru, ta isa mai dan kwali. Ko muna so mutane su sani, ni kamar yanda ni duk jami'in gwamnatin Jigawa ya sani na san shi, idan da wanda nake jin tsoro ya fito ya faɗa, ni na tsaya na ce ƙarya kuke, kuma ku ce.
To ku ba kwa ganin irin wannan maganganun suna daga cikin abin da suke ƙara wa matsalar ƙaimi?
Malam Ahmad, mun yi ta ƙoƙari cewar kar a zo wannan gabar. Wallahi ka je ka bibi kafafen watsa labarai Kano da Jigawa. Kada ku yadda mu faɗa wannan harkar, kada ku yadda mu yi haka.
To gashi kai ma kuma madadin a sulhu, kai ma kana ƙara.
Idan an zo harkar rigima, A ba magana sulhu. Idan an zo rigima, ai maza ne suke nasara, ba dan daudu ba, Alaji. Yaya mutanen da suke zuwa su yi gofo wani ya bi su, su ne za su zo su baka tsoro kana namiji, Alaji? A zo a buga, mu ɗauko tarihi, mun ce ayyuka da aka ce ana yi ƙarya ce, ayyuka ne na baki, na shiftin gizo na takarda.
Yanzu duk ayyukan da ake gudanarwa a jihar Jigawa, duk ayyukan da ake
A je babu zuwa ƙasa ƙwarai da gaske babu su. Jihar Jigawa ta fi kowace jiha a duniya aiki a baki, amma babu shi a ƙasa. In ka je TikTok ta fi kowace, in ka je YouTube ta fi kowace, a Facebook ta fi kowace, amma ƙarya ce, babu aiki a ƙasa. Kilomita 800, a gaya mana 150 da aka yi a cikin shekara 2. 29 May ta zo ba abin faɗa, mutumin ya tafi India. 12 June ta zo ta babu abin faɗa, yana ganin ta doso ya tafi China. Me yake a China? Me ne fita tafiye tafiyenka me yake haifar wa jihar Jigawa?
To kan ba kwa tunanin kulla alaƙa ce gurin a kawo tattalin arzikin jihar Jigawa?
Me ka kawo? Alaƙar da zaka kulla ko alaƙa shi ne yake kulla alaƙar gina kansa, amma idan alaƙa ce ta gina jihar Jigawa, ai an ɗora ya tarbiya, an tarbiyantar da an ba training, kwaminan kuɗi ne fa, deputy gwamna kuma ya zama gwamnatin continuity, har a zo ake wani walagigi dan rahin manufa.